Ga alamun yanzu lallai gashin ka gwargwado ya, to sai ka ɗibi ruwa ka zuba ma kanka, ka cuɗanya, ka wanka, ka sake ɗiba ka zuba, ka sake ɗiba ka zuba, wanke har uku. Wurin wankin mutum zai sa gaba ɗaya kan da huska har wuyanka duk za ka sa wajen wankewa. Duk da ambaci kai ɗai, to za ka shigar da duka gaba ɗai. Kaga da an ce kai, ai gaba ɗaya nan duk ya shiga. Shine ƙa'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al-udhunani min ar-ra's, duk wanke su ake yi, fiska da ko ina wankewa ake yi. Fuqaha'u wasu suka yi saɓani, suka ce zaka shigar da wasu, suka ce a'a, ba a shigar da waya sai wajen wankin jikinka, to nan zaka shigar da waya. Amma wurin maganar kunne da huska da sauransu ba wani saɓani, dama wayan ga duk gaba ɗaya akai suke. To bayan wannan sannan daɗa sai mutum ya wanke ɓangaren jikin shi, tsagin jikin shi na dama. In ka zuba ruwa daga sama zuwa nan ƙugunka, sai ka tsaya ka cuɗanyi ɓangaren dama zuwa ƙugunka nan. Bayan ka ƙare, ka sake zuba ruwa ɓangaren kana hagu, kana kawa daidai ƙugunka, ka tsaya nan. To sai ka dawo kuma daga ƙugunka ɓangaren dama, ka wanke cinyoyi har zuwa ƙasa, har tafin ƙawahunka. Ka sake dawo ka ɗauka daga ƙugunka na hagu, cinyarka har zuwa ka wanke ƙasa. An ƙare. Ita ce siffa kammalalla ta wankan janaba. A cikin wannan siffar kammalallar kuma akwai ƙin raba jiki ɗin biyu. Da ka ɗauka ɓangaren dama daga sama in ka zuba ruwa har ƙasa, in ka tashi cuɗanyawa sama ɗin har zuwa ƙasa duk ka wanke gaba ɗai, ba tare da ka raba sama daban ƙasa daban ba. Wannan sananne ne har a mazhabanmu, da gabatar da wanke sama kamin ƙasa. Wannan sananne ne. To kana iya haɗewa, da ka zo ɓangaren dama ba ka tsaye sama ɗaya har ƙasa ɗin duk za ka wanke. In ka ɗauka hagu daga sama kuma har ƙasa, shi ma siffa ce kammalalla ta wankan janaba. Shi ne ce muna ya kasu kashi biyu. To amma siffar da yake ita isassa ce ta biyu ko ka ce ta uku, kana ƙara wajen ɗiban ruwa ba ka raba dama ba wani hagu, zubawa ɗaya kake yi gaba ɗaya duk ka haɗe dama da hagun duk ka cuɗanyi saman ka har zuwa ƙasa, ba ka raba dama daban ba, ba ka raba hagu daban ba, bale ka raba sama daban ƙasa daban. To wannan ita ce sifatu ijiza, siffar da wanda ya yi wankan janaba a hakan, to siffar da ya yi ta isan mai duk da bai rarraba jikin shi ba, don raba jikin mustahabbi ne. Mun gane abin sosai? Allah ya datar da mu. To wannan shine siffofin wankan tsarki guda uku. Idan mutum inda yake wanka babu daɓe, ƙasa ne, kamar da mun ji a can a Umda, to in mutum ya ƙare sai ka ɗan rage ruwa na inda ya kwakwaɓe, sai ka bar nan ka ɗan taka ka fita can inda ƙasa ruwa bai taɓa ta bushe take, sai ka wanke ƙafafunka sannan ka tafiyar ka, kamar da Maimuna ta gaya mana, summa tanaha an makanihi zalik faghasala rijlaihi, sannan ya matsa daga wannan wuri da ya wanka sai ya wanke ƙafafuwansa. Idan wurin da kake wanka daɓe ne, ko akwai tiles ko kaza, ko ka ɗan aza wani duci ko wani kaza da ka hau, ƙafafunka ba su da matsala, to in ka game kai wankan gaba ɗaya nan, shikenan ja'iz, ba sai ka ƙara gaba ka. Wasu malamai suka ce kai ko da akwai tiles ko da floor ne ko ka wani abu, ka dai wanke, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. To wannan shine.